To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kowa Ya Kare Gwaninsa, shiri ne da ke tattauna batutuwa da suka shafi siyasar ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Sunana Aliyu Hussein Badiko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon mun karɓi Alhaji Jamilu Haruna Roja, wanda aka fi sani shi da a elder ne mai zaman kansa kuma shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwannin jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Alhaji Jamilu, muna maka barka da shigowa wannan shiri.
To, amu alaikum salam, Aliyu.
To Alhaji Jamilu, a wani batu da nake so mu tattauna a kai shine batun da ya shafi tafiyan matasa, jam'iyyar matasa. A baya bayan nan an fi ganin Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto, da Naja, Hajiya Naja'atu Muhammad, su ake gani gaba-gaba. Sannan kuma a baya da za ka ga gungun matasa, wato irin su jagoran matasa Sharfaɗi, wanda aka dinga ganin su ne gaba-gaba. To yanzu dai kamar an fara samun rarrabuwa ne. Ya tafi a ɓangaren ku na shugabannin 'yan kasuwa kuma haka abin yake, ko kuma kun lura da wani abu?
To Aliyu, gaskiya ne, amma mu abin da muka kasan, abin da ka fi imani da shi, shi ka fi tsayawa wajen shi. Mu tafiyan matasan dai da muka sani tafiyar ɗaya ce, amma su Bafarawa da ita da Naja, su kaga ɓangare ne na 'yan siyasa, ko ba haka ba ne? 'Yan siyasa kuma duk abin da ɗan siyasa zai zo zai shi ma ka san da kwai tashi manufan, akwai abin da yake so ya cimmawa, ko buri ko target irin nashi, shi yake kawo su cikin siyasan nan. Su kuma wannan matasan, musamman matasan ƙungiyan 'yan nan, matasan 'yan kasuwa, su mafita suke nema, ba wai tallar wani candidate ko wani target ko wani buri gare su, a'a, inda dai mafitar take. Saboda mun ɗauko tafiyan matasan nan da kyakkyawan niyya, saboda mu jagoran mu gaskiya ba magana siyasa ba ce, saboda mun san bai neman mukami, kuma ba mukami yake nema ba, kuma ba bai tsayar da ɗan takara ba. Shi yasa kake ganin mun haƙura ta tallar kowa yanzu a Najeriya, saboda duk wanda za a yi tallar shi a shawuya, a faɗi qualityn shi, a faɗi mutuncin shi, a faɗi darajar shi, a tallata matalaka shi, ba wanda ya kai Janar Muhammadu Buhari. Kuma Janar Muhammadu Buhari nan farko ma dai ƙashin bayan shan wahalar talaka a Najeriya shine. Yanzu in ana maganan mafita, ba wane ba wani. Shi yasa muke so mu gaya ma muna nan, in Allah ya so ya da wannan tafiyar ta matasa, wallahi sai ta zaɓa, sai ta darje. Ba kowa muke makamfe ba, kuma ba wani mutum wanda zai zo ya ce wai mu matasan nan ai da mun bibbi mun iyayen gida, ko ba haka ba ne? To manufa duk take kawo su. Duk wanda ya samu ya haye, ba ta kai yake yi ba. Plan ɗin dama nashi ne da na 'ya'yan shi, 'yan uwan shi, 'yan uwan matar shi. To Najeriya ba irin wa'annan shugabannin take so ba, shugabannin al'umma wanda za su mulki kowa, suka san amfanin kowa da darajar mutane na ƙasa da na sama, irin su take so.
To Alhaji Jamilu, kana ganin ba za a amfani da wani ɓangare naku ba, a kasantuwar cewa wasu 'yan siyasa su yi amfani da kuɗi gurin ganin cewa sun farraka kawunan ku, a raba tafiya gida
kawunan da kake gani, ni fa tafiyan nan ta matasan 'yan kasuwa na Najeriya muke ciki. An ce matasan 'yan kasuwa, dama ba kwaɗayi ba ne yake sa rarrabuwa. A kullum abin da muke gaya ma mutane, duk mai so ya yi ra'ayi nashi na kanshi, ya tsaya da ƙashin kanshi, to ya kama sana'a. In dai kana da abin yi, in ba haɗama ba, in dai kana da abin yi daidai bakin gwargwado, in dai kana da abin yi, ba za ka samu matsala ba. In dai kana da abin yi, kana da abin da zai taimake ka ka yi rayuwarka, to wace matsala za ka samu? Ina so in faɗa maka gaskiya, Ali, wannan tafiya in je ta matasan 'yan kasuwa ne na arewa da na Najeriya, wallahi muna nan shirya. Mun fi kowa yawa, saboda mun fi kowa yawan buƙatu. Mun san abubuwan da suke faruwa da kasuwanci, musamman a arewan Najeriya a yanzu.
To amma ya kake ganin wasu irin buƙatu ne na 'yan kasuwa da ku kuke so a cimma?
To ita gaba ɗaya kasuwan ma, in ka lura, rabi da kwata nauyin matasan na Najeriya na arewa ainihin suke. In kai aikin yanzu, aiki ake samu, ko ka yi karatun.
Ai ba aiki ake samuwa, duka dai zuwa ake a cakuɗu waje ɗaya. Kuma ita an gane ma kasuwan nan duk duniya, yanda Annabi ya mata roƙo, duk duniya ba abin da ya fi kasuwanci albarka. Shine za ka zo lokacin da kaga dama, ka tashi lokacin da kaga dama, ka zama ogan kanka. Ba wani mai ce maka dole sai ka yi kaza dole. Ko siyasa, in dai kana kasuwanci, ai za ka zama mai ra'ayi naka na kanka, ba za ka zama ɗan anshin shata.
To a ƙarshe, me kiranka?
Muna so in gaya ma mutane, mu dai shirye muke. Duk wani wanda za ka ji an ce wane ya bi wane ya bi wane, mu ba ma ciki. Ranar kawai muke jira, saboda mu dunkule muke. Kuma in Allah ya so ya yarda, a haka za ka zo ka gan mu. Kwanan nan za mu yi wani gangami, za mu yi wani babban taro a ƙarƙashin jagora mu. Muna da jagoran mu na tafiyan matasa duk Najeriya. Wani wanda kaji yana kiran matasa wai ya ce su zo ya musu, ba wanda ya ma matasan abin da ya musu. Lokacin da muke neman ceto, ba mu da ko wajen matsugunni, ya ɗauka gidaje kafta kafta guda biyu ya ba matasan nan, ya ce ga ya ba da a Kano, ya ba da a Lagos. Yana ta fafutuka ba dare ba rana, yana ta fafutuka yadda za a yi mata. Kawai wata rana saboda ra'ayi irin na siyasa sai wasu su zo su ce za su yi overtaking. A'a, mu dai muna nan wannan tafiyan, mun fahimci bakin zuwo. In Allah ya so ya yarda, Dr. Rabi'u Bakin Zuwo, muna nan da yadda Allah. Tafiyan nan muna nan muna tantancewa, saboda a cikin mu na tabbatar ai akwai makwaɗaitan ko akwai kuma 'yan neman madafa, akwai wanda suke nema a san su saboda su balle ko su yaƙi tafiya ko su yi wani abu. Ana nan ana sa rariya ana tankaɗa. In Allah ya so ya yarda, matasa ba za su wannan abin da za su yi shine zai nuna ma mutane aishe lallai matasan nan sun san abin da suke yi, za su yi matsaya kuma za su kafa gwamnati da yadda Allah a nan.